Mutanen Adamawa, sai dai mu kara hamdala. Allah ya taimake mu, musamman kuma magoya bayan shi mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri. Allah ya rufa mana asiri, ba mu ji kunya ba. Dalili kuwa shine, ko wadda dai za a ce yana da tsananin adawa, sai dai ya ce ni ba na son gwamna Ahmadu Umaru Fintiri domin jam'iyyarmu ba ɗaya ba, ko kuma baya gaida ni, ko kuma bai bar ni na yi badakala yanda nake so ko kuma yanda aka saba yi ba. Amma dai in dai maganan ci gaba ne a jihar Adamawa, to falillahil hamdu. Dalili kuwa, a wace fanni ne na rayuwa a gwamnatance, a fa'idance, a zahiran da mutum zai ce gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bai taɓa ba? Mu fara da fannin ilimi, wanda kullum aka ce ilimi ita ce garkuwar ɗan adam. A yau galibi koma baya da naƙasu da muka samu ko kuma da muke samuwa a al'ummanmu a Najeriya baki ɗaya ko kuma duniya ma kacankau, wallahi ta ta'allaka ne da rashin ilimi da rashin samar da ilimi mai nagarta. Shi mai girma Ahmadu Umaru Fintiri a wannan fannin ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Domin da ya zo na farko ya ce ya ɗauki ilimi ya ba ta muhimmanci da babu gwamnatin da ta taɓa ba ta muhimmanci. Na farko, mataki na firamare da gaba da firamare, wato sakandare, babu yaron da zai sake biyan kuɗi. Kuma ya sha alwashin zai gyara azuzuwa, ya samar wa makarantu kaya na koyarwa domin a koyar da ilimi na zamani ma 'ya'ya, kuma ilimi ya kasance mai nagarta. Alhamdulillahi, an samu ci gaba a azuzuwa a duk faɗin Adamawa, inda aka yi gyare-gyare, aka yi mata garan bawul, azuzuwa kusan 5,000 ko fi, wanda kuma har yau ana kan gyarawa. Wato dai abun za a ce dambu ne, idan ta yi yawa ba ta jin mai. To amma alhamdulillahi, duk wanda ya san yadda harkan take dai, in ya leƙa ya gani, ya san cewa akwai ci gaba. Yau ta fi jiya. An ɗauki malamai a filin aiki domin karantarwa da samarwa 'ya'yanmu ilimi mai nagarta kuma ilimi na zamani. A kulla yaumin kuma ana ƙara musu bita da ƙara musu ilimi, sanin dabarun karantarwa na zamani, da kuma sanin yanayin karantarwa ga 'ya'ya da suke tasowa da kuma sha'ani irin ta yau. Alhamdulillahi, an samar da foundation da ya kamata musamman ma yara. Kuma in ka duba yadda shi mai girma gwamna ya jaddada cewa babu wanda zai biya kuɗin makaranta, za a bayar da ilimi ne kyauta. Wannan ma wani abun alfahari ne kuma abun da za a zauna ne a ce to alhamdulillahi. Daɗin daɗawa, ilimin da ake jarabawa na ƙarshe wanda yara suke rubutawa na gaba da firamare, a wato sakandare SSCE, kyauta ne duk Najeriya. Babu jihan da take ba wa 'ya'yanta dama su rubuta jarabawan ƙarshe na NECO da WAEC guda biyu ɗin nan a lokaci ɗaya kuma kyauta. Sauran jihohin da suke bayar da ilimi suke tallafa wa 'ya'yansu, to in ka zauna za ka rubuta na ƙarshen nan, sai dai ka rubuta ɗaya kyauta, ɗaya kuma ka biya. In baka da kuɗi, ka haƙura da ɗayan.
Amma fa mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya ce shi duka biyu, da WAEC da NECO, a rubuta. Kwandila ba mai biya. Yau ana ƙirgen shekaru ɗaya, biyu, uku, huɗu har biyar da nema, kuma bi iznillahi zai kasance har shekaru 8 da yake kan mulki. Wannan ci gaba ne matuka, kuma sai mu ce alhamdulillahi. Idan muka koma makarantu na gaba da sakandare, wato da polytechnics da colleges of education da universities, ya jaddada tallafi da ake bawa matasa da kuma ɗalibai da suke makarantun nan ta wurin ba da scholarship, wanda an tura ma 'ya'yanmu fa waɗanda suka yi bijinta, suka yi fice, suka zama abun alfahari zuwa India, sun je sun yi karatu, kuma alhamdulillahi wasu sun dawo. Ɗalibai ne wanda ba 'ya'yan kowa ba ne, waɗanda suka yi fice ne ko daga ina kake, wanda babu gwamnatin da ta taɓa yi, amma shi ya yi, kuma alhamdulillahi an gani. Ko da waɗannan yaran nan ba su dawo sun yi wa jihar Adamawa aiki ba, duk inda suka je sun zama jakadu ne na jihar Adamawa, sun zama wakilai ne na jihar Adamawa, sun zama haskakku ne daga jihar Adamawa, shafaffu kuma daga jihar Adamawa. Kuma ni na sani, kowa kuma ya yi imani, ya amanna, wa'yannan ko da ba za su taimaka wa kowa ba, sun taimaka wa kansu. Kaga dai an rage zaman banza, an rage gararamba da kuma aikin da yake ba mai alfanu ba ga al'umma. Alhamdulillah. A fannin ilimi za mu ce alhamdulillahi an samu ci gaba. Lallai ilaila ana bukatan kari, amma kuma an bar inda ake jiya. To kaga alhamdulillahi. Na biyu, idan muka zo fannin kiwon lafiya. A fannin kiwon lafiya, idan muka zauna muka yi la'akari da yanayin da asibitocinmu suke a da da yanzu, wallahi akwai bambanci. A Mubi, a General Hospital, General Hospital na Gulak, a General Hospital na Michika, General Hospital na Numan, State Specialist Hospital, General Hospital na Ganye, mun ga yadda aka yi, shi mai girma gwamna ya yi uwa ya makarɓiya, ya gina sababbin wuraren gwaje-gwaje da kuma mahaifa na yara a wayannan wuraren. Ci gaba ne gagaruma. A na farko, na biyu kuma za mu duba inda karamar hukumar Gombi, karamar hukumar Girei, karamar hukumar Lamurde, karamar hukumar Shelleng. Haka ne, inda aka da, ina gani akwai Fufore, inda aka gina cottage hospitals, wanda cottage hospitals ne wanda gaskiya ta kawo sauyi a yanayin kiwon lafiya a mataki na biyu a jihar Adamawa. Duk wayannan cottage hospitals sun fara aiki, ana sauke, ana karɓan marasa lafiya, akwai gadajen kwana, akwai likitoci, akwai ungozoma, akwai kuma masu kulawa da marasa lafiya. Wannan ci gaba ne. Idan muka zauna muka dubi a mataki na farko kuma na kiwon lafiya, wato primary health care, abun sai mu ce tana da yawa. Idan ka duba, za ka ga kusan kowane ward a jihar Adamawa akwai wannan asibitin, ko guda ɗaya ko guda biyu. Inda kuma babu, ana ƙoƙarin za a kai. To, an ɗibi ma'aikata ma a wannan fanni Na kiwon lafiya, kuma ana sake ɗibawa har ila yau. To kaga wannan ci gaba ne, domin ka nuna mini al'umma da take da arziki wadda ba ta da lafiya. Babu ita. Arzikin al'umma ita ce lafiyanta. Kuma bi iznillahi ana kan samarwa. Yanzu ko lokacin da iftila'i ta ɓarke na amai da gudawa a kwanan nan, in ka dubi ƙoƙari da ma'aikatan kiwon lafiya ta yi na tabbatar da cewa ta daƙile wannan ɓarkewan iftila'i na kwalara, sai mu ce alhamdulillahi. Kuma ana kan kira mutanen Adamawa, su ma gwamnati tana musu godiya, domin waɗannan abubuwan fa ba za ta samu ba sai an samu goyon bayan al'umma. Wannan a kiwon lafiya ne. Mu je fannin hanya da wasu harka na hada-hada na rayuwa. Da jihar Adamawa idan ka zo kusan kaman ƙauye ne mai sunan birni. Yau jihar Adamawa ta zama birni. A hanyar sadarwa, shi mai girma gwamna ya buɗe hanyoyi na ƙauyuka a ƙarƙashin wa'adin mulkinsa, musamman na farko inda aka samu hanyoyi na ƙauyuka kawai wanda aka yi da ramp kusan kilomita 345, wanda babu gwamnati wanda ta taɓa yin wannan fice sai gwamnatin mai girma Ahmadu Umaru Fintiri. Ka bar wasu hanyoyi da aka samar da ƙawatar da birane da shi ya duƙufa yi, wanda duk kowa yana gani, kowa kuma yana son barka. Wanda da farko ma wasu suna kushewa, daga baya alhamdulillahi sun ga bambanci, su da kansu suna yabawa. Kuma alhamdulillahi daman wani abun mutane suna ihu akan abun da ba su sani ba ne. Da zaran ka zo ka gane abun fa ba haka take ba, wasu suna da nadama da za su ce eh, kuma suna da kamala da za su ce eh, gaskiya mun yi kuskure a baya, mun kushe wannan, amma gaskiya a cikin rashin sani ne. Yau kan mun ga bambancin. Yau a cikin musamman biranenmu na Jimeta, Numan, Yola, Girei, Hong, Mubi da sauransu. Alhamdulillahi, babu inda ba a taɓa ba, babu wanda kuma ba a juya ba. Sai mu ce alhamdulillahi. Musamman yanzu idan za mu duba fannin tsaro. Duk faɗin jihar Adamawa, alhamdulillahi, wallahi mafi galibin mutane a al'ummominmu ana bacci da idanuwa biyu a rufe. Wanda da ba haka ba ne, ana zaman zulumi, ana zaman ɗarɗar, ko yau ko gobe. Wasu suna bacci, wasu suna gadi, wasu sun, in an tashi kuma wasu sun tashi su za su shiga gadi ne. Yanzu a jihar Adamawa babu wurin da za ka je ka samu wai ana nan kamar tana nan kufaye ne, ba a yi noma a wurin ba, babu ita. Kuma alhamdulillahi Allah ya wadata mu da ruwan sama. A shekaran nan dai duk da yanda kayan masarufi ta yi tashin goron zabi, alhamdulillahi yanzu in kana jin labarbaru za ka ji kan cewa abubuwan ma suna sauka. Ba don kome ba, kusan ko ina an yi noman ne, sai mu ce alhamdulillahi. Na farko kenan. Na biyu, an samu kwanciyar hankali, wanzuwar zaman lafiya ta samu. Da inda al'umma ba sa jituwa, yanzu an wuce wannan wurin. An riƙe hannun juna ana tafiya, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda da kowa na wa kowa munakisa, ana kisa munafurci, wannan yana son ya cutar da wannan, wannan yana son ya taka wannan ya wuce. To alhamdulillahi, wannan duka shi mai girma gwamna ne ya zanna ya jaddada cewa dole ne jama'ar Adamawa su yi zaman lafiya.
Zaman cuɗe ni in cuɗe ka dole ne a yi ta. Za kuma zo mu zauna, zo mu saɓa ne, za a saɓa kuma a gyara, a ci gaba da tafiya cikin annashuwa, cikin yarda. Wanda kuma alhamdulillahi ya wanzar da zaman lafiya kuma ya jaddada harkan kasuwanci da ci gaba.
To yanzu wane kira za ka yi ganin cewa sun al'umman jihar Adamawa sun ba shi haɗin kai da goyon baya?
To, na farko, kafin in kira dai zan yi godiya. Wanda aka bashi ya kamata ya gode. Shi mai girma gwamna, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, Sarkin Yakin Mubi, yana godiya ga ɗaukacin ilahirin al'umman jihar Adamawa da mutanenta. Kuma muna sake kira a ci gaba da ba da goyon baya, bi iznillahi za a ci gaba kuma da ayyuka na alheri da samar da ci gaba ma al'ummar Adamawa da jama'anta. Insha Allah.